Yanzu in ba Mai Palace za a yi ba Gusau da Tsafe, wallahi aikin banza 'yan Gusau da Tsafe sun kai. Duk wanda za su ɗauko yana da ƙudurin ya yi gidan mai, ya tai ƙasar waje, ya tai yawon duniya, ya kwashe kuɗi, ya babban gida, ya sai gida Abuja ya zaune ne. Shi ko Kabiru Amadu Mai Palace, wallahi ko rantsuwa ne ban kafara ga shekara in ka ga ban Najeriya. In ka ga ban Najeriya daga Umara sai aikin hajji. Yana nan cikin al'umma ta zaune, ya ji ƙorafin ku ya taimake ku, ya ji ƙorafin ku ya taimake ku. Kuma ka sani ko bari in gaya ma, bayan Kabiru Amadu Mai Palace ba a taɓa ɗan siyasar da matasa sun ka amfana da shi ba irin Kabiru Amadu Mai Palace, ba a yi shi ba. Kuma wallahi ba ni yaƙina a same shi. In gaya ma Mai Biredi, wallahi duk abun da nan mallaka duniya ina iya ba Kabiru Amadu Mai Palace shi. In ina da gidan da kuɗin sayan fom ɗin Kabiru Amadu Mai Palace zan ba shi je ya sau, dan na san duk zai turmuje wa'yan ga sharar da na daina sai fom. Duk tarkacen gadar sai fom ga banza sun kai, asarar kuɗin su ɗaya sun kai. Dan yanzu al'umma sun riga sun waye, abun da kai shi aka gani aika. Ko te sai fom, ko mi gatakka, ko mi in tare turba kwana tare turba ka tashi, mu dai al'umma muka dangwale, muka zaɓe, mu na san constitution mu ne, mu na san yanda mutum yaka zama cikin mu, ya ji bukatun mu, mu kai korafin mu ya karɓa muna, ya taimaki al'umma. Wallahi ni bari in ga ma Mai Biredi, cincinta Kabiru Amadu Mai Palace ita ɗaya ta sare ya ka burge ni. Ina masu sayan fom wai suna son Gusau da Tsafe, suna sayan Gusau da Tsafe, wallahi aikin banza ne suka yi. Wallahi duk sun ma yarda cikin siyasa, aikin su aikin banza ne. In sun sani wallahi ƙara su mayan ma ko jam'iyya da fom ɗin su ta ba su wani abu su yi lalurar su. Wallahi aikin banza, babu wani mai zin, babu wani wanda ya cincinta wanda ka aika da Kabiru Amadu Mai Palace Gusau da Tsafe. Mu 'yan Gusau da Tsafe, duk wani wanda ya hito ya ce wai shi wakilcin Kabiru Amadu Palace bai mishi ba, to wannan irin mutanen nan ne waɗanda an kai siyasar nan tana da su ta rashin cincinta, ta bari mu zaɓe ka ka cika bamu. Kabiru Amadu Mai Palace bai taɓa ban naira ba, bai taɓa ba wani naira ba. Aboki wanga abokina na kud da kud wanda zai bashi mashin ya hau baya na ya tuƙa ni, ba a taɓa ba tun da Kabiru Mai Palace ya kwasto shi, bai taɓa ba wani mashin na haushe ya mallin ba. Ba a taɓa zuwa an ka ba da kayan azumi ba, an ka ban tiya guda ko zirin taliya. Wani ma bai dafa ta gida na yasa ya biyu ba. A'a, ni abun da siyasa ta ni, in mutum ya cincinta fitowa nake in ga ma duniya ga a yadda kuskure ne a kashe ko a ce bai yi ba. Kuskure ne a ce ba Kabiru Mai Palace Gusau da Tsafe, wallahi babban kuskure ne ga al'ummar jihar Zamfara wai Gusau da Tsafe. Kuma sannan ni bari in ka lura irin namijin ƙoƙarin da ya kai, shi ɗaya ya kai ya ɗauki abu ya baka, wallahi amfani ka har bayan sallah abun da zaka ci da iyalinka. Bayan shi duk wasu kwamishinoni sai dai su baka tiya biyu, tiya uku ta shinkafa, su ce ga ta nan su sun ka baka kayan azumi, kuma ko 1000 ba su ɗaya ɗauka su baka. Amma Kabiru Amadu Palace ya baka fakiti, ya baka buhun shinkafa na madara, ya baka mi, ya baka mi, wallahi abun da Kabiru Amadu ko mata biyu gare ka sai kai masalla babba. Amma wallahi shinkafar da wani kwamishina ko wani darakta na gwamnatin Dauda Lawal ya ka bayarwa, wallahi in ka ci ta kwana 6 cikin azumi ta ƙare.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Aminu Abubakar Bawa Salo, dan Salon Dauda.
Salo, wannan ba shine karon farko da kake ziyarta wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba.
Na'am.
Wannan mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai musamman akan al'amura na shahar siyasa. Siyasan ma a jam'iyyar ku ta PDP ko in ce APC a yanzu.
A yanzu ba.
A musamman wajen kariyar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal. A yau ga ka wannan gidan TV namu. Za mu so musamman makasudin ka na ziyartar mu a wannan rana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai Biredi, makasudin zuwa na nan gidan magana ce ta ɗauko magana. Ka san an ce da gwaninka baka tsoron gwanin kowa, sai dai a zo a kara. Honorable Kabiru Amadu Mai Palace da ni ga ana ta hayaniya, mutane kowa kujera ta ya kaso, kowa kujera ta ya kaso, kowa kuma ya kaso wa ɗan majalisar Gusau da Tsafe. Yau ni ce bari in zo in gaya ma al'ummar jihar Zamfara, musamman Gusau da Tsafe, cewa jajirtaccen honorable, jajirtaccen ɗan majalisar nan Kabiru Amadu Mai Palace, wallahi ko kaddara ba ta sa mu yi wauta da izgili na mu kasai ya ƙi wakiltar mu 2027. Saboda bari in gaya muku, ni Kabiru Amadu Mai Palace, irin yanda ya wakilci ne, to tun da an haka wa Zamfara ba mu taɓa samun ɗan majalisar da ya je Gusau da Tsafe ba ya yi wakilci irin na Kabiru Amadu Mai Palace. Babu shi, ba a yi shi ba. Sannan mu 'yan Gusau da Tsafe, duk wani wanda ya hito ya ce wai shi wakilcin Kabiru Amadu Palace bai mishi ba, to wannan irin mutanen nan ne waɗanda an kai siyasar nan tana da su ta rashin cincinta, ta bari mu zaɓe ka ka cika bamu. Amma dai yanzu right now, abun da aka bugawa gidan siyasa, Kabiru Amadu Mai Palace, wallahi gwamnatin jiha ɗaya ta yi shi kawo namiji ƙoƙari. Wakilcin Kabiru Amadu Mai Palace mun yadda da shi 100%. Wallahi wakilci ne Gusau da Tsafe. Matsalolin da muka fuskanta a Zamfara, musamman Central Zone da kuma chairman na Gusau Local Government, ba mu dace ba. Allah ya kawo mana irin Kabiru Amadu Mai Palace. Duk tangarɗar gwamnati ta rashin alheri, ya ɗauki wannan nauyin, yana taimakawa matasa da masu rauni da waɗanda aka je yi gaba ɗaya. Bari in gaya ma, jihar Zamfara yanzu ba a taɓa ɗan siyasar da ya yi abun da ko gwamnatin jiha ba ta iya yi ne ba irin Kabiru Amadu Mai Palace. To mi a fargaban mu na kowa ta sayan fam? Ai masu sayan fam wai suna son Gusau da Tsafe, suna sayan Gusau da Tsafe, wallahi aikin banza ne suka yi. Wallahi duk sun ma yarda cikin siyasa, aikin su aikin banza ne. Dan in sun sani, wallahi ƙara su mayan ma ko jam'iyya da fam ɗin su ta ba su wani abu su yi lalurar su. Wallahi aikin banza, babu wani mai zin, babu wani wanda ya cincinta wanda ka aika da Kabiru Amadu Palace Gusau da Tsafe. Mun sani, sun sani, haukar banza ce suka yi, farfaganda ɗaya ce suka yi.
A baka ganin sha'anin nan ne na demokaradiyya, wanda kowa yana da damar ya sai fam kuma ya fito takara a inda yake da ikon yin takarar?
To kai ai mai biredi, bari in gaya ma, yanzu duniya ta riga ta waye. Girgizar ka dahewarka, abunda kan ma al'umma ƙasa mutane da ganin duk muna da hankali yanzu. Can an kai cin mu da ruba, yanzu baya mu ciyuwa da ruba. Yanzu da abunda kan ma al'umma shi zaka gwadi da shi za a zaɓen ka. Mu yanzu misali Zamfara muna da fargaba, ba mu da fargaba akan Dauda Lawal. Wallahi ba mu da fargaba akan mai gidanmu. Mu mun sani kowa za a tsayawa, kowa ne za a haɗa da Dauda gaban za an kai dan sai ya kasai. To dan haka nan shi ma Kabiru Amadu Palace Gusau da Tsafe, ko te sefa ko mi gatakka ko mi in ta da turba kwana ta da turba ka tashi, mu dai al'umma muka dangwale, muka zaɓe, mu na san constitution mu ne, mu na san yanda mutum yake zama cikin mu, ya ji bukatun mu, mu kai korafin mu, ya karɓa muna, ya taimaki al'umma. Wallahi ni bari in ga ma mai biredi, cincinta Kabiru Amadu Mai Palace ita ɗaya ta sare ya ka burge ni, ina so ne.
Wani zai ce a irin wannan lokaci, lokaci ne wanda ake ba 'yan siyasa ko kuma in ce masu baki ire-iren ku, ku zo a kafafen sada labarai ire-iren namu a kuna faɗin ƙarya da gaskiya akan 'yan siyasa.
To mai biredi, na sha zuwa gidan ga faɗa ta faɗa gaskiya ce. Ni ba ni tallan mutum wanda bai da gaskiya, ba ni tallan mutum wanda bai cincinta ba, ban ma farawa. Saboda ni ko da na fara siyasa da wa'anda na cincinta daga siyasa, wanda duk ne riko ni taho da shi, wallahi ba ni kunya in tallata shi ko ina ne. Kabiru Amadu Mai Palace bai taɓa ban naira ba, bai taɓa ba wani naira ba. Aboki wanga abokina na kud da kud wanda zai bashi mashin ya hau baya na ya tuka ni, ba a taɓa ba. Tun da Kabiru Mai Palace ya kwasto shi, bai taɓa ba wani mashin na haushe ya mallin ba. Ba a taɓa zuwa an ka ba da kayan azumi ba an ka ban tiya guda ko zirin taliya. Wani ma bai dafa ta gida na yasa ya biyu ba. A'a, ni abun da siyasa ta ni, in mutum ya cincinta, fitowa nake in gaya ma duniya ga a yadda kuskure ne a ƙasar ko a ce bai yi ba. Kuskure ne a ce ba Kabiru Mai Palace Gusau da Tsafe. Wallahi babban kuskure ne ga al'ummar jihar Zamfara wai Gusau da Tsafe. Kuma sannan ni bari in gaya ma mai biredi, wallahi duk abun da nan mallaka duniya ina iya ba Kabiru Amadu Mai Palace shi. In ina da gidan da kuɗin sayan fom ɗin Kabiru Amadu Mai Palace, zan ba shi je ya sau, dan na san duk zai turmuje wa'yan ga sharar da na daina sai fom. Duk tarkacen gadar sai fom ga banza sun kai asara kuɗin su ɗaya sun kai. Dan yanzu al'umma sun riga sun waye, abun da kai shi aka gani aika. Kabiru Amadu Palace ban da illa da shi wallahi. Tun in ga mata 10 to tun 19 2019 nake tare da Kabiru Amadu Palace. Na baka labari ni ce ma Kabiru Amadu Palace, duk wanda ya fito yana talla Kabiru Amadu Palace, mu ne sahun farko. Wallahi sai mun samu wani ka samu, amma rabo ne. Kabiru Amadu Palace ni zo da shi, duk wanda ya san shi yankunan mu ni zo da shi. Kuma tare da ni an kai gwagwarmayar Mai Palace, duk inda mun ka tai Gusau Tsafe tare da ni da Mai Palace mun ka tai. Allah ya samu mun ka ci gwamnati. Matawalle da kamfe ya koma APC. Kabiru Amadu Palace zauna jam'iyyar mu ta PDP. Mun ka ci gaba da gurgura da abun mu haka nan. An ka taho yanzu ana turka turka. Dauda Lawal ya zo ci gwamnati kuma muna tare da Mai Palace. Kuma wallahi bai taɓa ban komi ba. A'a, kurakurai ya gyara ya zo mai zan mutum mun ka kuma ce sai shi. Kuma wallahi bari in ga amma yanzu mai biredi. Yanzu in ba Mai Palace za a yi ba Gusau da Tsafe, wallahi aikin banza yan Gusau da Tsafe sun kai. Duk wanda za su ɗauko yana da ƙudurin ya yi gidan mai, ya tai ƙasar waje, ya tai yawon duniya, ya kwashe kuɗi, ya babban gida, ya sai gida Abuja ya zaune ne. Shi ko Kabiru Amadu Mai Palace, wallahi ko rantsuwa ne ban kafara ga shekara in ka ga ban Najeriya. In ka ga ban Najeriya daga Umara sai aikin hajji. Yana nan cikin al'umma ta zaune, ya ji ƙorafin ku ya taimake ku, ya ji ƙorafin ku ya taimake ku. Kuma ka sani ko bari in gaya ma, bayan Kabiru Amadu Mai Palace ba a taɓa dan siyasar da matasa sun ka amfana da shi ba irin Kabiru Amadu Mai Palace, ba a yi shi ba, kuma wallahi ba ne yaƙina a same shi.
Amma kuma fa wasu na zargin cewa shi wannan Mai Palace da kake talla, ba abun da mai da hankali gare shi sai raba shinkafa da taliya da indomi kurum, ba wai ƙoƙarin gina matasa ba.
Na'am. To ai baka sani ba, ai wa'ancan gwamnatocin da an ka tai, mutum guda ya hito ya ce man gashi an samu mai aiki federal government ko state government, ya taho ya gaya man, ya dawo mu dawo nan da shi. Da ya taho nan ka kirawo ni in zo gani gashi mu zauna mai interview. Babu shi saurayi in ba dan gidan su wani ba, ko ya ka ce ga ka kana auren ya, kana auren mai auren matar ka ya ce gashi ina auren ya ka in ce samu magana na aiki. Shi Kabiru Amadu Bello bai haka nan. Duk wanda Allah ya ciyar shi ya kama. Sannan ko rabon kayan da Kabiru Amadu Mai Palace kai, shi ka rabon kayan tsakani da Allah. Wallahi bai son zuciya, bai cewa da yana tare da mace ai bari ya ba da ya ba kannanta ya ba su kaya, ko yana tare da wanda ya ka aure ya ce ƴan gidansu zai ba, ko ƴan gidansu shi Kabiru Amadu Mai Palace ɗin ya ce su zai ba kaya ne. Ba haka ne ka ba irin kwamishinonin Dauda ba ne shi, ba irin daraktocin gwamna ba ne, kuma ba irin wasu waɗanda Dauda ya ma akwai taimako ba ne masu cewa su sai family su za su taimako. Shi Kabiru Amadu Palace in ka ga rabon kaya ne, tabbas sai ka tabbatar da wanga al'umma ya kaso, kuma ci gaba al'umma ya kaso. Wanda duk Allah ya ce shi zai ba aiki da ka magana Mai Biredi. Wallahi Kabiru Amadu Mai Palace aikin da ya samu mutane jihar Zamfara ko ya Gusau da Tsafe, wallahi ban san adadin shi ba. Kuma aiki mai muhimmanci, aiki wanda zaka dogara kanka taimaki yan uwanka, ba irin aikin za a ta ɗauke ka ba da an ƙare a ce gwamnati ta ƙare ba ku dan ba a ma san da ku ba. Dama wasu kuɗi ne an ka ware wani kwamishina ko darakta ka ba ku su. A'a, shi zai samu aiki federal gwamnati ne, ka dogara kanka, dogara yan gidanku, su taimaka taimaki kowa. Kabiru Mai Palace ni ina don na yaƙinin bai taɓa samun mutum aiki ba wanda ya za appointment ne. Wai ko kai shara in gwamnati ta ƙare shi kenan ka bar shara, ko ka tai kai aiki wata ma'aikata ana biyan ka, in gwamnati ta ƙare an ka ja wannan daraktan kun ta kai da shi kun ƙare. Ba haka nan ba ne. Shi federal government ka samu ma aiki, ko state government bai samu ma aiki. Amma da Palace duk wanda ya wahala da shi daga yara ne har wasu waɗanda ya san sun wahala da shi, ba abin da ya kai ɗan siyasa ya gina kai samu aiki, ya samu kowa aiki. Duk wanda ya wahala da Mai Palace in ya zo ce ba a samu aiki ba, ka zo ka ce ƙarya ya kai, ni na ce ƙarya ya kai. Ya sai musu gidaje, ya ba su motoci, wace gata ko wanda ya kai ma haka ni ya gama mako ni a baka muhalli, a baka abin hawa, a samun ma aiki, an gama da kai. Ko wanda ya kai ma haka ya ƙare da kai, sai da ka mai addu'a ya kwanta kabari, Allah haɗa ku da alheri lahira.
A ganin cewa 'yan kwanaki kaɗan sun ka rage a tsayar da 'yan takarkari, kowa ya san matsayi ne.
Na'am.
A menene kiran ka ga shugabannin jam'iyyar APC, musamman na ganin cewa an tabbatar da cewa an tsaye da wannan Kabiru a wani mai da kake magana, domin al'ummar Gusau da Tsafe su ci gaba da kurɓar roman mulkin dimokuraɗiyya da ka faɗa cewa yana samun al'ummar wannan yanki?
Alhamdulillah, mai ka zo wurin kai mai biredi, saboda kira na ni ga 'ya'yan jam'iyyar APC da waɗanda an ka tayi da mu, ko mu da an ka tayi da mu APC, ba APC muka yi ba, an ka tayi da mu da kuma wanda mun ka isko, to su sani ko kana da wani ɗan takara, abin da za ka lura wane ne mutane ka amfana da shi. Sannan su ma manyan waɗanda aka ta kumbaya kumbaya, kowa ce yaro ne sai fa, kowa ce yaro ne sai fa, su sani yanzu Zamfara fa ci gaban Zamfara aka fa magana.
An baro irin wannan siyasar da an kai da ci gaban Zamfara aka magana. Sai su diba su gani, su aza kowane yaron su ga ma'auni, su gano shi mi zai yi a ce an yaba jam'iyyar APC don Tinubu ya san suna ƙoƙari. Mi za su yi a san cewa lallai an tsere nagartattun ɗan da al'umma ka so ga constitution shi. Wallahi Mai Palace, bari in gaya ma, ni ina da yaƙinin ko ni ɗaya ya bari ya ce in mai kamfe Gusau da Tsafe, wallahi sai ya ci Gusau da Tsafe. Dan ina da abin da zan gayi hilin taro wajen gabatar da shi, in ce ga yana yayi kaza yayi kaza, in ƙarya ce a ce ƙarya ce. Bayan haka nan, duk wanda sun ka tsaye babu wanda an ka amfana da shi. Duk wanda ka sofa babu wani wanda APC ya je ma al'umma wani abu a zo a gani, babu shi. Mai Palace mun jarraba shi mun gani, dan haka nan shi za mu ci gaba da yi. Sannan bari in ga mata magana irin mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, da mun ka tai 14 local government mun ka yawata, bai mance ba, ko ya mance ne, ko kuma kwamishinan da daraktoci ne ba san mu ba, ba a taimake mu ba. Kabiru Amadu Palace yana tsamo ire-iren mu, yana taimaka masu, yana taimaka masu, yana rage ma gwamnati aiki. Wallahi iri ne kamata a ce ko yanzu an mara mishi baya an ci gaba da yi, saboda ba a san abin da gaba za ta yi ba. Nagartar ka lura irin namiji ƙoƙarin da ya kai, shi ɗaya ya kai ya ɗauki abu ya baka, wallahi amfani ka har bayan sallah abun da zaka ci da iyalinka. Bayan shi duk wasu kwamishinoni sai su baka tiya biyu, tiya uku ta shinkafa, su ce ga ta su sun ka baka kayan azumi, kuma ko 1,000 ba su ɗaya ɗauka su baka. Amma Kabiru Amadu Palace ya baka fakiti, ya baka buhun shinkafa na madara, ya baka mi, ya baka mi, wallahi abun da Kabiru Amadu ko mata biyu gare sai kai masalla babba. Amma wallahi shinkafar da wani kwamishina ko wani darakta na gwamnatin Dauda Lawal ya ka bayarwa, wallahi in ka ci ta kwana 6 cikin azumi ta ƙare.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.